Kai. Ni fa fita zan yi. Na ga rana ta ɗaga. Me za a dafa?
To ai ba gasgas ya ƙare, shi yasa ka gama na zo na zauna.
Ana wata ga wata. Kai. Inna lillahi, wata daban an ce da arni ce wata ba ma.
1, 2, 3.
To yanzu billahi lazi naira 100 ce a jikina. Abin da za a yi, zan je in siyo itace. Ai abin da ya kamata.
Itace kuma? Allah ya sauwaƙe, ba zan girki da itace ba.
Ba za ki girki da itace ba? Kina ganin kuncin rayuwa da matsatsin rayuwa da ake ciki, amma ki ce ke kin fi ƙarfin ki girki da itace?
Dai ba zan ba.
To alhamdulillah. Ai dama dan ai Allah kawo min sauƙi. Daɗin mata biyu kenan. In waccan ka umarce ta ta ƙi, ke waccan ta yi. In waccan ta ƙi faranta maka, ke waccan ta faranta mata. Ke kina ina ne? Kina ina ne sarkin bacci kasa? Maryam! To. Kullum bacci, kullum bacci, kullum bacci. Kai billahi lazi fa ba zai yi ba. A ce ina cikin talauci ga kuɗin manyan waya, billahi lazi duk zuwa zan je in sayar da su in siyo mana kayan abinci. Hauka ake yi.
Yawwa.
Yar arziki irin albarka, ai ba hutun aka hana ku ku yi ba, a yi mai dalili. Abin da nake so da ke girki zaki yi.
Abinci. Kuma ba kwana na ba ne, ai ba girki na ba ne, aikin wannan ne.
Gas ne ya ƙare, shi ne ya ce zai siyo itace a yi girki.
Girki kuma.
Ba kalar girkin itace a.
Wasu ce kana da girkin itace ma ba ta yi ba ballantana ni.
Ni ce ma na kalar itace?
A haɗa baki za ku yi, ba za ku yi girkin ba, abin da nace ba za ku yi ba. Ba za ku yi ba, haɗa baki za ku billahi lazi zan fita, duk abin da ya samu zan kawo. Duk abin da ya samu zan kawo. Ba ku isa ku juya ni ba, na rantsar girman Allah. Hauka ake yi. Ga abin da kuma zan je in yi bakin iya ƙoƙari na. Sai in ga in na kawo abin ɗan raina hankali.
Allah kiyaye.
A da lafiya.
Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Ingila.
Mun san komai, mun san ƙugin ciki kuma mun san na gwaiwa. Ba abin da ba mu sani ba.
Kai, arewa ba daɗi.
Kana ji na?
Na'am.
Ni fa ban taɓa yin katin zaɓe ba, amma a zaɓen 2023 zan fara yin katin ɗan ƙasa.
Me yasa?
Saboda mu zaɓi tatacce ingantacce Baba Atiku ma.
Ai ni kaina baka sani ba.
Eh.
Da a ce mutanen nan za su gane. Ni daman da an bi ta tawa ba sai an sake zaɓe ba. Kawai a ɗauko Baba Atiku a bashi wannan jagorancin wannan ƙasa.
Ka san menene? Ba dan komai nake sa jagula ba, arzikin Atiku nake sa jagulan nan.
Kai ni babanmu ma za a ba takarar shugaban ƙasa wannan.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ka ga na Atiku ba da kanka a sare. Ka je gida ka ce ya
Amana sai ɗan amana.
Ku dakata, ku dakata.
Jagula gida.
Ku dakata. Kun san me yake faruwa?
A'a.
Wai saboda tsabar rainin hankali, wai na wayi gari naira 100 ce a gidana, wai na ce a yi girki, wai gas ya ƙare ba za su yi girki ba. Na ce zan fita da naira 100 zan siyo itace in kawo su yi girki, sai suka ce ba su yi itace ba.
Me yasa kawo musu ice? Ka kawo musu kara mana.
In kawo musu kara?
Kawo musu kara.
Kai yanzu sai ka biya shawara.
Alƙur'an na biye.
Kara fa.
Zan kai musu.
Kai abinci ya ta kauri.
Kara zan kai musu. Iyaye da kakanninmu shi suka ƙona.
Shi ne magana. Je ka.
Kai musu kara.
A wannan
Je ka.
Wannan mutumin baya da hankali. Kai waye bai shawara?
Abinci ya ta kauri.
Ni ne da bai shawara. Ya kawo musu kara. Iyayen mu yi suka kona. Me magana?
Baka ga hular su
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah. Allah ya taimaki darakta.
Allah ya taimaki
Ka san ku matsalar ku shine ku ta zaman makoki ba gawa.
To.
Eh? Wallahi tallahi.
Ka san zaman ne a ɗan
Yanzu duk mutane sun fita daga hayyacinsu daga ganin mutum kaga yaran nan musu bawu yanda ka san mai diabetes duk ya bi yara mai wallahi. Wallahi tallahi.
Jiya fa wani tsoho yana tafiya kawai muka ga ya faɗi. Mata biyu wasa ne.
Ba mace biyu bace. Alhaji gahin tsofaffin nan ne kaji.
Shekarar ta.
Idan za mu yi wa kanmu adalci 2023. Tsaf. Wallahi in baka zaɓi lema ba.
Wallahi tallahi ina jin girgizar ƙasa za a yi mu nutse a neme mu a rasa.
To ai ni tun yanzu na fara ji na a sama, yanzu ma a sama nake ji na. Sai Baba Atiku.
Ni fa
Sai Baba Atiku.
Alhaji, 2023 ana rantsar da gwamnatin PDP. Alkur'an mata biyu zan ƙara. Mata biyu.
Ni ko huɗu zan yi.
Baba Atiku na je na yi katin ɗan ƙasa.
Kai kyan kai. Wallahi mata biyu zan ƙara rigis.
La ilaha.
Hudu zan.
Da ƴar farar yarinyar nan, har da wannan yarinyar ta hoto.
Allahu akbar.
Ai ni guda ɗaya dai zan samu in yi kasa.
Kai rago ne banza, biyu ake yi yanzu in ai kowa da hayyacinsa.
To ni uku zan yi. Uku zan yi.
Ni da so samu huɗu zan yi gaba ɗaya wallahi.
Kayi zari. Small kayi zari.
Uku zan yi.
Ka san rigimar.
Lalazi uku zan yi.
Shekarar ce
Abinda kawai yanzu ni nake fata, Allah ya sa a samu gwamnatin da za ta ji kan mutane.
Min ya Allah.
Amma wallahi yanzu kowa ya hankali.
Wallahi.
Kowa ya hankali.
Ai mun hankali kenan.
A'a, da wani yaro wai ana ce mai wai a samu a kai gida sai wanda ya rena neman tsoho. To yanzu kowa ma ta kansa yake.
Ina Ina wannan mutumin ya yake da suna?
a sa tallafi.
Wai shi wa yake?
A'a, kai fa baran baran barka yawa ta.
Ai
Ne ai kar ka je ka
Allah sarki. Allah sarki. Da kun banda na faɗa.
Kawai dai.
Maciji, maciji.
Kuna ina? Kuna ina? Kuna ina?
Me wannan, me wannan?
Baki san shi ba?
Ni ban ma taɓa ganin wannan abu.
To kara ne.
Kara kuma.
Duk wadda ta ga za ta yi girki da wannan ta yi, wadda ta ga ba za ta yi ba, shi ya rage mata. Na ta ya rage mana. Kuna gani da yadda muke cikin tsaka mai wuya, muke cikin wani halin haƙula'i a Najeriya nan. Najeriya tana talbaɗe ne. Najeriya ma an jinginar da ita, so ake a sai da ita.
To ai ban san me wannan ba.
Ku san yadda za ku yi.
Ke kika san
Yadda za ku yi.
Ke kika san shi. Inda ka kawo shi aka fita da shi.
Kuna gani yadda tsintsiya ta share mana tattalin arziki na Najeriya? Muna ta roƙon Allah, muna roƙon Allah. Allah ya biyo Atiku Abubakar Wazirin Adamawa 2023, Allah ya bashi jagorancin ƙasar nan. Allah ya bashi shugaban ƙasa na Najeriya. Muna roƙon delegate da su yi wa Allah, su yi wa ma'aikin Allah, su tsaye mana da Atiku Abubakar domin talakawa duk ba ma jin su. Su tsaye mana da Atiku Abubakar. Kuna gani yadda tsintsiyar nan take wahaltar da mu, amma ba za ku yi kanku karatun tanatsu ba, ba za ku san annabi ya fuku ba. Har a kawo muku abu ku ce ba za ku yi amfani da shi ba.
Ice bai samu ba sai a samu kara.
To karan da kawo iyayenmu da kakanninmu shi suke ƙonawa, yana ƙara tsatso, yana bindiga.
Oke, shi Atiku Abubakar din ne ya ce maka wani kara?
A ban mu da yanda za mu in Atiku Abubakar ya ci, insha Allah an yi duniya da ma'aikin Allah za a yi walwala. Nan ma za mu tashi ɗan Ladi Nasiri zan je in siya mana gida. Insha Allah. Abinda za a yi kenan. Na gaya muku billahi lazi duk wanda ba zan shiga ciki a sulalamun taliya. Duk wanda ba za ta dafa ba auren ta tangal tangal yake. Don kun ga yanzu bani da kuɗin da zan ƙara aure, to billahi lazi za ku iya duk out in zauna ni kaɗai. Dama ba da ku na rayuwa.
Ke da mun gashi nan ke kike kala da karan, sai ki dafa mashi taliya abin da yake so.
A sai kun haɗa kanku da aiki. Karan ya ta zama har sai Atikun ya samu mulki tukunna. A'a.